Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah, kamar yadda na muku alƙawari, zan muku bidiyo akan yadda za ku buɗe exchangeoji kamar su Binance, Bybit, Bitget da sauransu. Insha Allah a wannan channel ɗin gabaki ɗaya zan muku bidiyo akan yadda za ku buɗe wannan exchanger ɗin. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe Binance, ku yi KYC ɗinta, ku yi komai da komai, kuma kuna Najeriya. Duk da dai in ka zo wajen yin KYC wata rana Binance tana ɗan ba da matsala, amma insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin da za ku bi wanda idan kuka zo kai tsaye za ku yi KYC ɗinku kuma a muku approve, kuma ku tura kuɗaɗen ku a cikin wannan exchanger ɗin taku. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, na yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe email har sau biyu ma. To za ku iya zuwa ku kalla wannan bidiyon. A ƙarshen bidiyon nan za ku ga wani bidiyo ya bayyana, sai ku taɓa kan shi, za ku kalla yadda za ku buɗe email. To za ku iya zuwa ku yi adding ɗin email ɗin, sai ku canja ku yi daban-daban da yadda za ku buɗe email. Yadda za ku buɗe ya zamanto daman na ce muku email ɗinku na Binance, na exchange, ya zamanto daban ne. Kun ga wannan shi dukiyar ku za ku dinga ajiyewa, kuma ya zamanto da za ku dinga yin rijistar social media da sauransu shi ma daban ne. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, idan ba ku danna mu alamar subscribe ba, ina son ku daure ku danna mu alamar subscribe, ku taɓa kan alamar all, saboda a duk sanda aka saki bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da ku. Saboda a wannan channel ɗin muna kawo bidiyo akan yadda mutum zai samu kuɗi online da yadda ma ake amfani da waya da ma sauransu. Kuma ku danna mana like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Abu na farko da kuke da buƙata, za ku shiga cikin Play Store ɗinku ne. Yanzu za mu shiga cikin Play Store ɗinmu kamar haka. Ga Play Store ɗinmu, mun riga mun yi search ɗin mu. To bayan mun shigo cikin Play Store ɗinmu, fuska na farko da zai nuna mana shine wannan. Kai tsaye yanzu daidai nan wajen za mu taɓa kan wajen search ɗin nan. Ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko, saboda bidiyon zai iya yin tsawo yanda za ku fahimta. To bayan kun taɓa wajen search, sai ku kuma taɓa kan wajen search app and games ɗin nan. To sai ku taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, yanzu sai mu rubuta Binance. Yanzu za mu rubuta Binance, gashi nan ma kun gani har ya bayyana. Za mu rubuta BN, gashi nan a daidai nan wajen. Za ku ga a daidai nan wajen, idan kun lura za ku ga Binance kai tsaye. Yanzu za mu taɓa kan shi. To kun gani Binance, kun ga mun yi searching ɗin Binance. To a daidai nan wajen ku zai nuna muku installing, zai nuna muku ku yi installing ɗin shi, amma ni already tunda na yi installing ɗin shi, gashi nan ya rubuta mun update. Zan taɓa kan alamar update ɗin nan. Yanzu gashi nan yana yin loading. Zan janyo ƙasa ku ga bayanan su. Kun ga mutanen da suka yi downloading ɗin Binance, mutane miliyan 100 da miliyan 100, miliyan 100 abin da dai sama suka yi downloading ɗin shi. Daga kan ɗan shekara 3 abin da ya sama zai iya yin amfani da shi. Kun gani ga abin da ma yake ci, ko 200 MB bai kai ba. Yanzu gashi nan dai ya fara yin update, ya fara yin installing. Tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu gashi nan za ku gani ga mutanen da suka yi comment nan. Kuma a daidai nan waje za ku iya zuwa ku rubuta duk bayanan ku. Kun gani duk, kun ga wa'annan mutane ne suke yin magana. Kun gani akan Binance ɗin, kun gani duk wa'annan mutane ne wanda suka yi magana akan Binance ɗin. Ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda ni ina yin bidiyo ina ne yanda mutane za su fahimta, akasin yanda wasu za su muku bidiyo ba za su tsaya su nuna muku wani abun ba, kawai za su tsallake su dai kawai dai su nuna muku ne, amma ba za su muku bayani kamar yadda ya kamata ba. Ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe yanda za ku fahimta. Kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a comment section. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Gashi nan ya kai 38. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading, ya gama yin installing. Gashi nan yanzu ya kai har 42 yanzu. To alhamdulillah, gashi ya kai 100. Za mu jira shi ya gama yin loading ya sauka kan wayar mu. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu to alhamdulillah, gashi nan ya riga kun ga ya gama installing. Yanzu za mu taɓa kan open kai tsaye, za mu yi register. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe domin yana da matuƙar amfani. To kun gani nan wajen suka ce muku "I am new to crypto", to sai ku taɓa kan "I am new to".
Crypto ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi nan. Tunda ku sabon buɗewa ne, kawai sai ku taɓa kan alamar wannan kibiyan. Gashi nan yana yin loading. Gashi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Tabbata kun yi like, kun yi share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Za mu jira shi ya gama yin loading. To gashi nan yana gama yin loading, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Za ku ga a daidai nan wajen an rubuta muku "Welcome to Binance". To abu na farko da za ku yi shine nan wajen suka tambaye ku kuna da account ne, amma mu tunda already yanzu za mu yi sign up ne, ko za mu taɓa kan sign up ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan sign up. Shi ne yana loading. To a daidai nan wajen sai mu saka email, sai suka ce "Enter name". Ok, a daidai nan wajen za mu saka sunanmu ne. Yanzu za mu saka sunanmu kamar yanzu a misali Hikima TV. Nan ku saka full sunanku domin ku yi shi successful. Bayan kun gama, sai ku taɓa kan alamar next. Idan suna uku ne kuke amfani da shi, sai ku ba da gap, ku ƙara rubuta wannan sunan, sai kuma ƙara gap ku kuma rubuta haka haka idan suna uku ne. Idan kuma suna biyu ne, sai ku bar shi a suna biyu kai tsaye, sai ku taɓa kan alamar next. Kuna taɓa next, fuska na gaba zai nuna muku shine nan wajen suka ce "Create any identity account". To a daidai nan wajen sai ku saka email address ɗinku. Na muku bidiyo akan yadda za ku buɗe email address, yadda za ku bambanta email ɗinku da na social media. Yanzu zan saka email ɗina. Dan bayan na saka email ɗina, sai na taɓa kan next. Ba zan nuna muku email ɗin ba saboda tsaro. Yanzu zan yi stop ɗin bidiyon. To a daidai nan wajen sai ka taɓa kan wannan alamar akwatin. Yanzu za mu taɓa kan shi, kun ga ya mana good. To sai mu taɓa kan alamar next ɗin nan. Yanzu ga shi nan yana yin loading. Yanzu ga shi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Za su turo mana da OTP a wannan code ɗin da suka turo mana. To kun ga idan har wannan code ɗin ya kai tsawon minti 30 ba mu saka shi a daidai na wajen ba, wannan code ɗin zai expire. Yanzu za mu shiga cikin wannan ɗinmu, cikin Gmail ɗinmu, mu duba mu gani ko sun turo mana wannan code ɗin. Yanzu za mu fita mu shiga cikin Gmail ɗinmu kai tsaye. Kun gani, yanzu za mu shiga cikin Gmail ɗinmu. To idan kun shiga cikin Gmail ɗinku kuma kuka ga ba a turo ba, to sai ku taɓa kan alamar nan wajen domin su kuma turo muku da wannan code ɗin. Yanzu ga shi nan sun ce mana sun tura, za mu shiga cikin Gmail ɗinmu mu duba mu gani. To bayan kun shigo cikin Gmail ɗinku kai tsaye kamar haka, to za ku ga waƴansu layuka guda uku a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, sai ku janyo ƙasa a daidai gun da aka rubuta muku spam ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Alamar wannan mai ɗan alamar tambayar nan a ɗan zagaye shi, to sai ku taɓa kan spam ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan shi. To kun ga na farkon ma ashe an turo mana, da muka kuma cewa su turo mana shine suka kuma turo mana. Yanzu za mu taɓa kan shi domin mu kwafa wannan code ɗin da suka ba mu. Ku tabbata kun yi like, kun yi share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu za mu janyo ƙasa, to kun ga wannan code ɗin da suka ba mu shine za mu kwafa. Yanzu za mu kwafa wannan code ɗin, sai muyi copy ɗin shi. Bayan mun yi copy ɗin shi, sai muyi minimizing, mu koma cikin Binance ɗin mu saka domin mu saka wannan code ɗin. Yanzu za mu jira shi ya gama yin loading. Saka wannan code ɗin, kuna yin pasting ɗin wannan code ɗin, automatically zai wuce da ku. To a daidai nan wajen suka ce ku yi creating ɗin strong password. Haka suka ce "Create a password". Password sai suka ce ya zamanto a cikin sunanka, a cikin sunanku akwai number kuma akwai character kuma ya zamanto akwai babban baƙi. Al misali kamar yanzu ni, saboda ni ina yin bidiyo ina ne yanda mutane za su fahimta, akasin yanda wasu za su muku da ba za su gane ba. Kamar yanzu al misali ku ɗauka sunan channel ɗin nan ne sunanku, to da farko za ku saka babban baƙi. Kamar yanzu Hikima, bari na buɗe wannan ɗin, bari na buɗe shi. Kamar yanzu ku ƙaddara Hikima, kun ga yanzu to wannan ya mun stick, alaman yayi kenan. To sai na ƙara rubuta sauran small letter Hikima ko kamar gashi nan na rubuta, shi nan ina rubuta. To kun gani ya riga ya mun stick gabaki ɗaya. Kun ga na rubuta Hikima, sai na rubuta Na saka alaman wannan da kuma alaman wannan, alaman star, alaman hash kuma da alaman naira. Kun ga sai na ƙara da number. To sai ku tsara dai password ɗinku, strong password inda ba wanda zai ƙwace muku wannan password ɗin. Bayan kun gama sakawa, sai ku taɓa kan alamar next ɗin nan. Mun taɓa next, gashi nan yana yin loading. Za mu jira shi ya gama yin loading. Gashi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To kun ga yanzu gashi nan mun riga mun gama yin register. Kawai sai mu taɓa kan alamar next ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan alamar next. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Bayan kun ga da muka taɓa next, kun ga fuska na gaba da ya nuna mana shine wannan. To yanzu za mu taɓa kan alamar yes ɗin nan kawai kai tsaye. Bayan mun taɓa kan alamar next, to sai mu taɓa kan alamar cancel ɗin nan. Yanzu to alhamdulillah, kun ga yanzu mun riga mun buɗe account ɗinmu, amma account ɗinmu bai zama ready ba. Yanzu ba zai yiwu mu tura kuɗi ba, amma za mu iya karɓan kuɗi, amma ba zai yiwu mu cire kuɗi ba. Yanzu kai tsaye abin da za mu yi domin mu dinga karɓan kuɗi kuma mu dinga cire kuɗi, a daidai nan wajen da aka rubuta mana "Complete your identity verification" ɗin nan, sai mu taɓa kan verify now ɗin nan kai tsaye. Yanzu za mu taɓa kan verify ɗin nan. Gashi nan mun taɓa shi, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Gashi nan yana yin loading.
To alhamdulillah, da zaran dai ya gama yin loading, fuska na gaba zai nuna muku shine wannan. Abin da na manta ban faɗa muku ba, idan kuka zo yin KYC in Binance, ku tabbata kuna da network mai ƙarfi, saboda Binance tana da matsala. In dai har baku da network mai ƙarfi, zai ta baku wahala ne. Amma in dai har kuna da network mai ƙarfi, faka faka da wuri ma za ku ga kun yi kun gama. To a daidai nan wajen kun ga automatically ya nuna min ƙasa na Najeriya, yana amfani da location. Idan kuma bai nuna muku ba, za ku taɓa kan alamar wajen kibiyan nan ne da kuke gani. Yanzu za mu taɓa kan kibiyan nan kawai da basa Najeriya ko kuma wata ƙasa, za ku taɓa kan kibiyan nan ne idan bai nuna muku ƙasar ku ba. Al misali, kun ga kamar yanzu ga Niger, ga Nigeria, ga Niger nan, ga Najeriya nan. To sai ya zamanto kamar ba bakwa wannan ƙasan. To daman kuna taɓa kan wannan kibiyan, fuskan da zai nuna muku shine wannan. To sai ku taɓa kan wajen search ɗin nan, ku nemo ƙasar ko kuma ku rubuta code ɗin ƙasar ku. Idan a Ghana kuke, to sai ku nemo ƙasar ku. Duk ƙasar ku da kuke, za ku janyo shi ƙasa ne. Idan kuka janyo shi ƙasa, za ku ga ƙasashen nan gabaki ɗaya. Za ku ga ƙasashen nan gabaki ɗaya. Kuma za ku iya rubuta code ɗin ƙasar ku, kamar yanzu al misali 234 Nigeria kenan, code ɗin ƙasar Najeriya. To da zarar ya gama yin loading, automatically za ku ga ya nuna muku kan wannan Nigerian, to sai ku taɓa kan shi. Yanzu al misali ina zuwa, bari ya gama yin loading saboda network ɗin babu, ba ƙarfin network sosai. To kun ga su kuma Niger da ababen yanzu kamar zan yi da wannan kuke yin Ghana kuke, shi ma za ku nemo ƙasar ku Ghana, ku duba da abin da kuke amfani da shi, sai ku To kun ga su kuma Afghanistan da abin da suke yin KYC. Ƙasar ku da kuke, za ku ga ya buɗe muku. Ni sanadiyan babu network sosai yasa bai buɗe min ba. Ni yanzu kai tsaye zan yi searching ɗin ƙasa na, sai na taɓa kan abin da zan yi KYC ɗin da shi. Kamar yanzu gashi na Najeriya, zan jira shi ya gama yin loading, sai ku rubuta sunan ƙasar ku. Yanzu za mu jira shi ya gama yin loading. To kun gani, na riga na zaɓi Najeriya, ƙasar mu kenan. To in kamar da BVN za ku yi amfani, sai ku taɓa kan nan. Idan kuma da NIN za ku yi amfani, sai ku taɓa kan wannan. Duk wanda kuka taɓa, automatically zai. Kun ga suka ce "Verify with BVN or NIN". To duk wanda kuka taɓa, kowanne da za ku taɓa kan shi ne, za ku taɓa kan daidai nan wajen. Bayan kun taɓa kan daidai nan wajen, to sai ku saka number da za ku yi wannan wannan na BVN ɗin naku. Yanzu za mu saka number mu, almisali daman guda takwas ne kawai, wannan ina muku misali ne. To kun gani, yanzu na riga na saka wannan number ɗina ɗin, sai na zo ƙasa ga gun da aka rubuta min continue ɗin nan, to sai na taɓa kan continue. Wannan kawai na muku misali ne, wannan ba BVN ɗina ba ne na gaskiya, kawai na sa ne dai domin na muku misali. Kun gani, gashi nan yana yin verify. Zai buƙaci na ɗau fuska na domin a tabbatar da KYC. In kun ga ma suka ce this BVN. To bayan kun tabbata da kun saka bayanan ku daidai, ku tabbata kun saka bayanan ku daidai, kun saka BVN ɗinku ko kuma NIN ɗinku. To bayan kun gama dai, to sai mu taɓa kan continue yanda kuke ganin nan. Zan taɓa kan continue kai tsaye. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Gashi nan yanzu yana yin loading domin ya yi verifying ɗin mu. Tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To kun ga abin da suka ce, no glass. Ku tabbata ba ku saka glass ɗinku ba, kuma ku samu waje mai haske wanda za ku yi hoton domin fuskan ku ya fito da kyau. To bayan kun gama, kun tabbata da kun cika wannan sharuɗan, kawai sai ku taɓa kan continue ɗin nan domin KYC ɗinku yayi sauri, yayi successful. Gashi nan yana yin loading. Yanzu za mu jira shi. Gashi nan. To yanzu za mu ɗau fuskan mu. Yanzu gashi nan za mu ɗau fuskan mu. Gashi nan sun ce mu ɗaga kanmu. Za mu ɗaga kanmu. Sun ce mu girgiza kanmu. Sun ce mu buɗe bakin mu. To sai mu buɗe bakin mu kamar yadda kuke gani na yin nan. Gashi nan yana yin proceed. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To a daidai nan wajen zai nuna muku information ɗinku gabaki ɗaya. To bayan kun tabbata, to sai ku bayan kun tabbatar da information ɗinku naku haka yake, to sai ku taɓa kan continue ɗin nan a ƙasan nan. Gashi nan yana yin loading. To kun gani, yanzu ya riga ya gama yin loading. Kun ga suka ce under review, ana kan duba. In ya daɗe sosai, bai fiye ya ɗau minti 15 ba, za a mana approve ɗin wannan KYC ɗin namu. Akasin Bybit da Binance, akasin Bybit da Bitget. Shi Bitget idan kai KYC aƙalla zai iya ɗaukan wajen awa 24 kafin su muku KYC ɗin, amma su Bybit sun fi sauƙin kan yin KYC akan Binance. To bayan dai yanzu mun gama yin KYC ɗin nan, ko sai mu taɓa kan go to home page ɗin nan. Za mu jira shi wannan tsawon lokaci.
To yanzu gashi nan, alhamdulillah, gashi nan mun gama yin sign up, mun yi KYC. Yanzu kun ga account ɗinmu ya dawo ready. Yanzu za mu iya saka kuɗi, mu cire kuɗi, kuma mu yi deposit ɗin kuɗi. Yanzu za mu iya yin komai, account ɗinmu ya riga ya yi. Yanzu komai mun riga mun yi successful. Gashi nan sun karɓa KYC ɗinmu ƙasa da minti 15. To kun gani, a daidai nan wajen za ku ga wannan abin gabaki ɗaya ya cika. Amma da farko lokacin da muka buɗe exchanger ɗin, za ku ga wannan abubuwan ba su cika ba. Kun gani, sign up ya yi successful, verification ya yi successful, deposit kun ga ya yi successful. Daman wannan abubuwan guda uku ne, in dai har sun yi, automatically za ku gani wa'annan abubuwan an muku marking ɗinsu. Yanzu abu na gaba da za ku yi domin ku kuma tabbatarwa da KYC ɗinku ya yi ko kuma bai yi ba, za ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin. Bari yanzu mu taɓa kan nan. Za mu taɓa kan daidai nan wajen mu kuma tabbatarwa da KYC ɗinmu ya yi ko kuma KYC ɗinmu bai yi ba. Za mu ɗan jira shi. Alhamdulillah, kun ga tabbacin ya yi. A daidai nan wajen za ku ga an rubuta muku verified. Amma da a ce kaman za ku taɓa a daidai nan wajen, za ku ga nan wajen ya rubuta muku unverified. To gashi nan dai yanzu mun riga mun buɗe exchanger ɗinmu na ta Binance. To a bidiyo na gaba kuma zan nuna muku yanda za ku ba wa exchanger ɗinku tsaro. Yanzu gashi nan kun riga kun buɗe exchanger ɗinku. A next video zan nuna muku yadda za ku ba exchanger ɗinku tsaro, matuƙar tsaro, yanda babu wanda ya isa ya shiga cikin exchanger ɗinku ya ƙwace muku kuɗi. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, wannan shine bidiyon mu na farko akan yadda mutum zai buɗe exchanger. Daman wannan shine bidiyon mu na farko akan yadda mutum zai buɗe exchanger. Daman kamar yadda na faɗa muku a farko, bidiyon ne yadda mutum zai buɗe exchanger ne ya kamata mu fara yi tun daga farko. Ba mu samu damar yin haka ba, sai kuma yanzu na ga ya kamata na yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe exchanger. Duka exchangojin da zan nuna muku yadda za ku buɗe, babu wanda ya ɗau nauyina ne. Ya kamata ba wacce exchanger da ta ɗau nauyina. Na ga ya kamata ne na yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe exchanger ɗin, saboda yana da matuƙar amfani. Kamar yanzu kun ga idan mutum zai karɓa wani Kamar idan mutum zai karɓa dala, ko tunda muna kawo wannan hanyoyi yanda mutum zai samu kuɗi, yawanci wasun su da dala ne, wasun su ma dole sai da Binance. Idan ba da Binance ba, ba zai yiwu ka karɓa wannan kuɗin ba. To saboda haka ne nace gaskiya ya kamata na muku bidiyo akan yadda mutum zai buɗe exchanger ɗin nan. Wannan ita ce bidiyon mu na farko akan yadda mutum zai buɗe exchanger ɗin nan. A next video, insha Allah, zan nuna muku yadda za ku buɗe Binance. Mun kai Bybit, na manta, ashe mun buɗe Binance ko. Yanzu zan nuna muku yadda za ku buɗe Bybit, Bitget, MEXC da sauransu, duk exchanger inda da Gate.io, duk exchanger inda suke da matuƙar muhimmanci, zan nuna muku yadda za ku buɗe su. To duka duka kuma insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi P2P da exchangojin da suke yin P2P kuma da exchangojin da ba sa yin P2P. Gabaki ɗaya a wannan channel ɗin zan nuna muku yadda za ku yi P2P, ku siya dala, ku siyar da dala, ku yi holding ɗin dala, ku yi holding ɗin coin tashi, ku siyar da shi. Buɗe su. To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, saboda da zarar na sake next video akan yadda mutum zai buɗe exchanger, kun ga automatically YouTube za su sanar da ku. Sai mun haɗu da ku a cikin next video. Thank you for watching. Peace.